بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن.
Ta'aliki ko na ce waiwaye ko yankan hanzari kan maganganun da na gabatar na wato rigar 'yanci ta siyasa, wacce kowa yana da dama ya saka ta, ya ado da ita a ranar da yake so, a lokacin da yake so, a taron da yake so. Na ari wannan riga kamar da sauran malamai da ɗalibai na addini suka are ta a wannan kaka ta wannan zaɓe. Da haka na yi bayani game da wato ra'ayinmu na siyasa da kuma wato zaɓinmu na cancanta a cikin dukkanin waɗannan 'yan takara. Abu na farko mafi muhimmanci da nake so na isar zuwa ga al'umma shine janye wata kalma ta na faɗa ta yarjejeniya wacce za ta bayi zuwa ga wato mafhumi na cewa an zauna, an tattauna, an bijirar, an samu daidaito, an samu amincewa. Da farko dai, a kakaf cikin 'yan takara na jam'iyyar NNPP, tun daga kan ɗan takararsu na wato shugabancin ƙasar nan, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, zuwa kan ɗan takararmu na gwamna, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf, zuwa kan senatorial candidates har reps, babu wani wanda muka zauna da shi muka tattauna batun Amir Wa'izina, babu. Yau wannan shine abu na farko. Don haka wato in akwai wasu wanda muke iya tattauna irin wannan maganganun da su, ba su wuce al'umman ba wanda muke tare da su, su kuma suna tare da waɗannan 'yan siyasa, kamar suna zaune cikin su ne, ko kuma ma a matsayin su na yara, ko kuma suna da wasu mukamai a jam'iyyance da tsari na ita wannan tafiya. Da haka wannan kenan. Da haka yarjejeniya da ce mun na janye wannan kalma, na janye ta daga farkon ta har ƙarshe. Me nake kuma tabbatarwa? Abin da nake kuma tabbatarwa shine wato za mu zaɓi wannan jam'iyya ne saboda a ita muke zaton, muke kyautata zaton za a yi mana adalci, za a yi mana adalci. Wannan kuma adalci na addini da bawa kowa damar ya fahimtarsa. Ina kyau zaton ko a hirar da aka yi da shi madugun Kwankwasiya ana jajiberan zaɓe, ina ga ko ranar Alhamis ne, ranar Alhamis da daddare, a cikin bayanansa za ku ga ya nana ta irin waɗannan maganganu na abin da ya shafi addini. Bari ma dai har ya fita daga wato batun saɓani na cikin addinin Musulunci da ra'ayi da mazhaba da aƙida, yake ma maganar ko wani addinin mutum yake yi, kamar Kiristanci, ya ce sun san inda za su je su nemo musu taimako. Kai har yi wani abu ma na wato arashi wajen ƙurewa a saba misali cewa ko da mutum rago ko ƙaho yake bauta, wato zai je siyo mai raguna ya turo masa a yayyanke masa ƙahoninsu. Don haka wato duk irin wannan tsarin shine abin da yake ƙarfafa gwiwar mu ga cewa lallai tsarin Kwankwasiya tsari ne wanda yake bawa kowa 'yancinsa a matsayinsa na ɗan ƙasa, ya fahimta sai addininsa yadda ya gane, yadda ya fahimta, ba tare da tsangwama ba, tare da tilasa ba. Wannan kuma shine tsari na adalci wanda ake buƙata ne. Don haka duk wani wanda zai ɗau magana ta ya yaɗa ta ko ya mata wata fassara ko kuma ya amfani da ita a matsayin wani makami da zai yaƙi wani ko wata jam'iyya ko abin da ya kama da wannan, ina gaya masa cewa wannan magana na janye ta daga yanzu, na janye ta daga yanzu. Ni Nasir Almaliki, fatan mu Allah ta